Daga cikin masu ƙarfin faɗa aji da suka halarci babban zaman taron tattaunawa tsakanin hukumomin jamhuriyar Nijar da abokanan hulɗa masu bayar da tallafi akan batun tsarin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar jama'a PDS na shekara ta 2022-2026. A wannan karo ba a bar 'yan jarida da ƙungiyoyin farar hula baya ba. Daga jamhuriyar Nijar, Samira Sabou ta yi tattaki tun daga birnin Yamai, ba ta zame ko ina ba sai a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ba don komi ba, sai domin ta gane ma idanuwanta menene ma'anar PDS. Sannan kuma yaya ne batun kuɗin da ake cewa wannan ya ba da, wancan ya yi shelar cewa shi ma zai ba da kuɗi ko kadara. To bar mu zagaya a birnin na Paris domin mu ji ta daga bakin mai ita.
Donc, en tant que déjà journaliste et acteur de la société civile, je pense que c'est une opportunité et surtout aussi une nécessité d'être là.
A matsayina na 'yar jarida kuma 'yar fafutukar ƙungiyar farar hula, wannan wata dama ce kuma akwai buƙatar kasancewar mu a nan. Domin daga nesa mun yi ta zato muna kokwanto akan yadda lamuran suke gudana.
Effectivement voir comment fonctionnent les choses. Parce que de loin, on a tendance à croire que une table ronde à Paris, une
Ashe ba kamar yadda muke zato ba ne shi wannan zaman taron yake gudana. Ashe ba daga ƙasar Faransa ba ne kawai masu saka jarin suke bayar da irin tasu gudunmawa domin ci gaban tattalin arzikin ƙasar Nijar. Kasancewar mu a wajen shi wannan zaman taron, mun lura cewa ashe masu hannu da shuni daga kowace kusurwa ta duniya ne ke zakkuwa a wannan wuri domin tattaunawa da shugabannin ƙasa. Akwai manyan bankuna irin su Bankin Duniya, Bankin Ci Gaban Yammacin Afirka, bankuna daga ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen duniya da dama.
Et ce qu'on a tendance aussi souvent à croire, c'est que ce sont des prêts. Donc certains de ces investissements, nous l'avons constaté, qui ne sont pas nécessairement des prêts, mais que ce sont des dons.
Wani zato da shi ma muka yi zaman yi na cewa kuɗaɗen da ake cewa an ba da kamar bashi ne. Ashe ba haka batun yake ba, in ji Samira Sabou. Sai yanzu muka lura cewa mafi yawanci ashe tallafi ne wasu ke bayarwa saboda mahimmancin aikin da aka gabatar musu daga ɓangaren gwamnati.
En dehors de cela, ce que nous avons pu constater à travers notre participation, c'est que souvent, de l'extérieur, nous croyons que c'est des promesses et des promesses dont il n'y a pas de concrétisation.
Lokacin da taron baya gudana a gaban idanuwanmu, mun yi ta zargin cewa da yawa daga cikin mahalarta taron alkawarra ne kawai suke yi ba sa cikawa. Amma ina, wannan zakkuwa da muka yi ta ba mu damar gano cewa da yawa daga cikin masu bayar da tallafin, har ma wasu daga cikinsu sun soma ba da kuɗin, domin sun bayyana adadin yawan kuɗin ma da suka soma badawa, in ji Samira Sabou, inda ta ci gaba da ba da misali da Bankin Duniya, wacce tuni har ta zuba miliyan 4,600 na dalar Amurka da aka soma aiwatar da wasu ayyuka da su. Sannan kuma akwai wasu miliyan 4,200 na dalar Amurka da ke tafe nan gaba kaɗan.
La Banque ouest africaine aussi de développement a donné les chiffres, donc quelques centaines, hein, voire.
Har ila yau Samira ta ce, ita ma Bankin Ci Gaban Yammacin Afirka ta sanar da cewa ta zuba wasu dubayen miliyoyi, za ta kuma ƙara tarfa wasu. Kenan wannan ya ishe mu kafa hujjar cewa PDS kin na 2022-2026 abin kware ne, kuma abin ayaba ne, in ji 'yar ƙungiyar farar hular.
Donc en dehors de ça aussi, étant de l'extérieur, quand on ne participe pas, il y a des spéculations. Donc pourquoi à Paris?
Wani batu da ke a matsayin zargi ko gunagunin da muka yi ta yi a lokacin da ba a gudanar da taron tare da mu shine, saboda mi kullum in za a yi zaman taron na PDS sai a birnin Paris? Amsar ita ce, in ji Samira Sabou, 'yar jarida kuma 'yar ƙungiyar farar hula. Da muka zo nan ne muka lura cewa lalle birnin Paris shine wurin da ya fi dacewa, kasancewar akwai mayya-mayyan mahalarta da ba sa iya zuwa ƙasashe irin namu saboda dalilai na tsaro. Domin haka zuwansu zai yi 'yar wahala. Sannan kuma a nan akwai wuri mafi dacewa domin gudanar da makamanciyar wannan ganawa da ke tattara ƙasashen duniya da dama.
Donc en tout cas, notre participation en tant que journaliste déjà, donc où nous collectons de l'information, des faits, À partager avec la population en tant qu'acteur de la société civile ou
Saboda haka, a matsayinmu na masu son gane gaskiyar abin da ke faruwa a ire-iren waɗannan tarukan, mu kuma samu bayanai da labarun da za mu iya sanar da 'yan ƙasa da su, muna kuma iya cewa komi ya gudana salim alim, duk da cewa ba a rasa wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe da wasu daga cikin abokanan aikinmu suka yi na son ganin da a ce su ma an dama da su a wannan tafiya. Amma ba komi, aikin ɗan adam ke haka nan. Amma dai a iya cewa komi ya yi tsaf, in ji ta.
Nous y encourageons en tout cas les citoyens à y adhérer et à donner ce qu'ils peuvent donner pour le développement du Niger.
A ƙarshe dai, kira ne ga 'yan ƙasa gar su yanke ƙamna, muna kyauta zaton akwai alhairai da dama a ciki. Kenan kowa ya kawo irin nasa ƙoƙari domin ci gaban ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar.
Parce que si ces fonds sont mis en œuvre, c'est 9% de croissance qui, on espère, va profiter à la population nigérienne tout entière.